35 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Goma sha nawa? 11 ko? 11 kenan ga watan 7 na shekara ta 2014 miladiya. Daga wannan masallaci da ke Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi, inda a yau muke gabatar da tambayoyin da kuka rubuta a sakamakon karatuttukan da muka yi a cikin satin da ya gabata, wanda yanzu za mu karanta su sannan mu ba da amsar su daidai gwargwado. Tambayoyin suna da yawa, saboda haka amsa za ta zamo a taƙaice ɗan abin da aka samu na waɗanda aka samu damar karantawa kenan. Waɗansu mata yiwu ba za su samu damar shiga ba. Amma abin da zan fara da shi shine akwai waɗansu abubuwa guda biyu waɗanda na faɗa, waɗansu suka rubuta mun cewa suna buƙata in yi ƙarin haske a kai. Akwai wani bawan Allah da ya rubuta mun a cikin lokacin da muka yi magana akan falalar Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu wa arda da sauran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ƙarƙashin ayar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin. Ƙarƙashin as-siddiqin mun karanta hadisai daga cikin Sahihu Muslim, hadisan da suke magana akan fada'ilu Abubakar radiyallahu ta'ala an. Kuma muka ce wannan Abubakar ɗin a wurin mahangar dukkan musulmi wanda yake tafarkin sunna shine wanda ya fi kowa alheri a bayan ƙasa in banda Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ina da tabbacin da ni da ku duk ba mu da shakka akan wannan. Kuma an faɗa baka jin wani ƙaiƙayi a zuciyarka sakamakon an faɗi wannan, saboda in na faɗi wannan ba ni na fara faɗa ba, hadisai muka karanta. To shine sai wani yake cewa yawwa, sannan sai nake cewa wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Na ce amma bisa ga fahimtar waɗanda suke tafarkin Shi'a, su sun ce Abubakar shine mafi sharrin halitta, mu mun ce shine mafi alheri, su kuma sun ce shine mafi sharri. Sai wani ya rubuto ya ce yaya zan yi faɗi wannan magana, shi bai yadda cewa 'yan Shi'a sun faɗa ba, idan kuma sun faɗa ma bai yi tsammani za a ji irin wannan magana a bakina ba. Ni kuma ina gani kamar a bakina ya kamata a ji, saboda yadda mutum, duk da cewa waɗansu suna gani kamar tsarin karatu na ba karatu ba ne na zagi, ba karatu ba ne na tsokanan wani, tabbas haka ne. In na zo na zauna akan kujera bana wakiltar wani, ballantana in zagi wani don shi ya ji daɗi. Sannan in na zo na zauna ba na zauna don in ba wani haushi ba, ballantana in ƙi zagin wani, wani kuma ya ji haushi. Ina zama ne a matsayin ɗan iya abin da Allah ya sanar da ni in gaya wa mutane domin su ji tsoron Allah, su bauta wa Allah da shi, da ni da su mu samu tsira a wurin Allah sakamakon haka. Da gaske ne kuma cewa a cikin tsarin karatuna ba ruwana da tsokanar wani, ba ruwana da zagin wani, ba ruwana kuma da rama ko da wani ya mun habaici, saboda zama da nake in yi bincike abin da na tara ma kaɗai ba na samu in gama faɗa, ballantana har in samu lokacin da zan zagi wani ko in yabi wani. Shi yasa kuma don wani yayi wani abun gwaninta, sawa'un yana da alaka da gwamnati ko yana da alaka da siyasa, yayi abun gwanintan sa ni ba zan yabe shi a wurin karatuna ba. Sannan in yayi abun tsiya ba zan zage shi a wurin karatuna ba, don ba yayi mun ba ne, yayi wa addini ne. Ni kuma in na zo sai dai karatu ya bi kansa, amma ni ba zan bi kansa ba. Sannan in wani mutum ina da wani abu da ya shafi tsakanina da shi, ko menene wannan mutumin, ko menene matsayinsa, da zai shekara 10 yana zagina, ba zan yi amfani da wannan kujerar in rama ba. In ina so in yi faɗa da shi sai in je in yi tsakanina da shi, amma wannan kujerar ba ta rama zagi ba ce. Wannan shine abin da nake kai. Amma wannan kuma bai hana in mutum ya aikata wani abu na kuskure a addini in faɗa ba, sai dai shi ya ji cewa kamar da shi nake, amma ni ba don shi na faɗa ba, na faɗa ne don kowa da kowa. Sannan kuma bana wakiltar kaina kuma bana wakiltar wani, amma ina wakiltar aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Haka duk wanda ya saba mata dole in faɗa abin da yake kai na kuskure, saboda kada wani ya ɗauka abin da yake kai daidai ne. Waɗannan abubuwa da na karanta duka a littafi na karanta. Kada kuma mutum ya yi tsammani cewa zan zo in faɗi wani abu wanda yake zan fito da shi kawai daga cikin aljihuna in watsa. Duk abin da na faɗa sai na karanta kuma sai na tabbatar ina da dalili a kai. Wannan ne yasa barin karanta ma wanda ya rubuta wannan abun da duk wanda yake so ya ji cewa daga ina na samo cewa a wurin 'yan Shi'a Abubakar shine mafi sharrin halitta, kuma me yasa suka zage, kuma me yasa nace a wurin su Ba su ɗauki Abubakar a matsayin komi ba. Bari in karanta, amma ba daga cikin littattafan Ahlus Sunna ba, sai daga cikin littattafan manya-manyan malaman Shi'a na duniya. Wannan kuma in na faɗa, ina tsammani ban zage su ba, na yabe su ne, domin na faɗi abin da suka faɗa ne. Barin karanta daga cikin littafin Tafsirul Ayyashi. Tafsiri ne, mu ma ai tafsiri muke na Qur'ani, yasa muka faɗi wancan ko? To a cikin tafsiri irin na aƙidar su, Muhammadul Ayyashi a cikin tafsirinsa wanda ya sa mata suna abun nan, wanda sunan littafin Tafsirul Ayyashi, a cikin wato juzu'i na 1, shafi na 342, in kana da shi sai ka buɗe ka karanta. Ya kawo hadisi ne wanda wannan hadisin a cikin aƙidar fahimtar Shi'a, wannan hadisin ya inganta, kuma an ruwaito shi ne daga Abu Abdullahi alaihi salam, cewa ya ce: "A tadruna matan nabiyu sallallahu alaihi wasallama au qutil?" Shin kuna tsammani kun san Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya zo rasuwa, ya rasu ne haka kawai ko kuma kashe shi aka yi? Yana fassara ayar "Afa in mata au qutilan qalabtum ala aqabikum". Wannan ayar ai mun fassara ta a cikin Suratu Ali Imran, har da yawa daga cikin mu da ku muka yi ta kuka saboda rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin ayar Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kowa ba ne sai manzo daga wurin Allah. Yanzu in ya rasu ya bar duniya ko aka kashe shi, sai ku bar addini? Shine da ya zo fassara wannan ayar sai ya ce: shin kuna gani Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce in ya rasu ko aka kashe shi, shine ya ce kuna gani kashe shi aka yi ko kuma rasuwa ya yi haka kawai, natural death? An gane ko? Sai ya ce to ku sani da cewa summa qablal mauti, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam guba aka bashi ya ci kafin ya mutu. Sai ya ce innahuma saqatahu, matansa guda biyun nan su ne waɗanda suka bashi guba ya ci ya mutu. Yana nufi Aisha ‘yar Saidina Abubakar da Hafsa ‘yar Saidina Umar. Sai ya ce faƙulna, sai muka ce da shi innahuma wa abuhuma sharru man khalaqallah. Ya ce ai su waɗannan mata guda biyu, da Aisha da Hafsa, da su da babansu, waye iyayensu? Abubakar. Sharru man khalaqallah, su ne mafi sharrin abin da Allah ya halitta. Jama'a, abin da na faɗa fito fili? In kana so ka duba tafsirin Ayyashi, juzu'i na 1, na ce shafi na 342. Amma barin ɗan ƙara wasu, tunda ka nemo, barin ƙara har da gyara. Ka duba cikin tafsirin, ka duba cikin littafin Al-Usul min al-Kafi na Muhammad ibn Yaqub al-Kulaini, ka duba juzu'i na 1, shafi na 373. Shi ma ya kawo hadisi daga wannan Abu Abdullahi alaihi salam. Abu ya abun nan, Abu Ya'fur ko kuma Ibnu Abi Ya'fur, shi yake cewa naji shi yana cewa thalathatun la yukallimuhumullahu yawmal qiyama, akwai mutane uku da Allah ba zai yi musu magana ba a ranar kiyama, wala yuzakkihim, Allah ba zai tsarkake su ba daga zunubansu, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai raɗaɗi a ranar kiyama. Na ɗaya daga cikin su manidda'a imamata man abin nan, yawa, manidda'a imamatan min Allah man laysat lahu, wanda duk yayi da'awar cewa wani yana da imama wanda ba Allah ba ne ya bashi wannan imamar. Wa man jahada imaman min Allah, da wanda kuma ya ƙaryata wani imami daga cikin imaman da Allah ya naɗa. Da ƙarshe kuma wa man za'ama anna lahuma fil Islami nasiban, da duk wanda ya ce wai akwai wani rabo na musulunci a wurin Abubakar da Umar, wannan ma Allah ba zai kalle shi ba ranar kiyama, kuma yana da azaba mai raɗaɗi, kuma Allah ba zai masa magana ba a kiyama. Wannan ya nuna cewa da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar a wurin su mane ne? Kafirai ne. Wanda ma ya ce su musulmai ne, Allah ba zai masa magana ba a ranar kiyama. Ya kamata mu ɗan ƙara kaɗan. Ka duba cikin littafin Ar-Raudatu min al-Kafi na shi wannan Kulainin, a cikin juzu'i na 8, shafi na 245, a ciki yake cewa ba wai masu Abubakar da Umar kawai ba, Shi ma an ruwaito ne, hadisi ne ya kawo daga Abu Ja'far, wanda duk 'yan Shi'a sun yarda da waɗannan hadisan. Ya ce shi Abu Ja'far ya ce kanan nasu ahla riddatin ba'da nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama illa thalatha. Mutane dukkan su sahabbai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya sun yi ridda, sun bar musulunci, illa thalatha, sai mutum uku kadai. Qultu, mai tambaya yake cewa wa mani thalatha, suwaye mutum ukun nan? Sai ce al-Miqdad ibn al-Aswad da Abu Dhar al-Ghifari da Salman al-Farisi, su ne kaɗai wanda ba su yi ridda ba, sauran sun yi ridda. Bari ɗan ƙara kaɗan. In ka duba cikin littafin Mir'atul Uqul na Al-Majlisi, ya ruwaito hadisi ne shi ma a cikin hadisinsa daga Abu Abdullah akan tafsirin da ayar Allah da yake cewa rabbana arinal ladaini adallana minal jinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Wannan ayar tana cikin suratu Fussilat. Allah ya ce ranar kiyama yan wuta za su ce ya Ubangiji, ina waɗanda suka batar da mu daga cikin mutane da aljanu, ka kawo su mu tattaka su saboda su ji su ma su samu kaskanci a cikin wuta. To shine sai aka ce naj'alhuma, mu sanya su guda biyu, aka ce a ciki an kawo damirin mutum biyu ko? Shine ya ce wannan mutum biyun wa kana, ya ce huma, su ɗin ne, su biyun nan. Su waye biyun ne? Wa kana fulanun shaitanan, wane kuma dama shaitan ne. To shine shi Majalisi da ya zo yin sharhi a ƙarƙashin wannan maganar sai yake cewa da kaji ya ce huma ɗin nan, ai Abubakarin wa Umar, su ne mutane biyun da 'yan wuta za su ce ya Allah ka ba mu su mu ƙara tattaka su su ji cewa lallai yau mu ma muna sama da su. Sannan kuma ga wani tafsirin ma na wata aya da Ubangiji yake faɗa a cikin Suratul Qasas: wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. A cikin wannan ayar, a cikin waɗannan ayoyi, Allah yana magana akan cewa zai ɗaukaka Banu Isra'ila waɗanda da aka kaskantar da su, sannan Fir'auna da shi da Hamana kuma da su da rundunoninsu, Allah zai nuna musu abin da suke jin tsoro kada ya faru nan sai ya faru. Tsoron da suke Annabi Musa ya bayyana ya kaskantar da mulkin su, Allah sai ya bayyana shi. To shine sai yake fassarawa sai ce wai hiqqu ta'wilu hadhihi al-aya. Wannan zan karanta ne daga cikin Ilzamun Nasib fi Ithbatil Hujjatil Ghaib na Aliyu al-Ha'iri. Yana tafsirin wannan aya sai ce wannan aya fa zaka iya fassara ta fa da cewa ma'anan wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ard, har zuwa inda Allah yake cewa wa nuriya fir'auna wa hamana, mu nuna ma Fir'auna da Hamana da rundunoninsu abinda suke jin tsoron nan. To za a iya fassara shi da cewa Fir'auna da Hamana su ne Abubakarin da Umar. Suna da yawa, amma bari tsaya daga kan Al'anwarun Nu'maniyya na Ni'imatullahi Aljazairi. An kawo wani hadisi ne, shine sai yake cewa wannan hadisin kada ma ya baka mamaki da kaji na maganar la'anta ko akan mummunar ƙarshe da Abubakar yayi. Yace wala ta'jab min hadha alhadith, karka ji mamakin wannan hadisi, fa innahu qad ruwiya fil akhbar al khassa anna Aba Bakrin kana yusalli khalfa Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam was-sanamu mu'allaqun fi unuqihi wa sujuduhu lahu. Yace wannan Abubakar din da kake ji, duk lokacin da ya zauna bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dama yana da wani ɗan ƙaramin gunki wanda ya riga ya rataya a wuyansa. Duk lokacin da ya sujada ma gunkin yake sujada, ba wa Allah yake sujada ba. Da na ce zan tsaya, amma bari ɗan karanta abin da Imamul Khumaini ya rubuta akan Abubakar. Ai ko ya san Imam Khumaini ko? To ya rubuta littafin Kashful Asrar, wato bayyana sirri, zai bankaɗe sirri da yawa wanda mutane ba su sani ba. To daga ciki sai yana bayani akan wato Lokacin bayan rasuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ya faru tsakanin sahabbai. Sai a cikin maganarsa ya koro, yana cikin wato a cikin shafi na 126 ne a cikin wannan littafin, littafi ne mai juzu'i ɗaya. Ya ce inna hadhal hadayan alladhi zahara min baqayal kufri wa zandaka, wani abin da kake ji na hauka-hauka wanda yake nuna alaman kafirci da zindiƙanci, wanda yake nuna saba ma ayoyin nan, sai kawo ayan wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, da ayar wa ma atakumur rasulu fakhudhu, da ayar wa ma sahibukum bi majnun. Sai a ƙarshe sai yake cewa wa jumlatul kalami annahu hatta idza sarraha alqur'anu bidhalika fa innahum lan yataraja'u an hadafihim wa lan yatruku ri'asata bisababi kalami Allah. Ghayat al-amri anna Aba Bakrin yuhillu al-mas'alata biwad'i hadithin kama hasala bin nisbati li ayatil irth. Yace dai magana a taƙaice in ka tara shi ne, Abubakar ya tattara maganar ne saboda ya samu ya hau kujeran Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa ma har ya kawo hadisai na ƙarya, kamar yadda ya kawo hadisin ƙarya akan batun gado cewa ai bayan manzon Allah sallallahu alaihi ya rasu ba wanda ba za a ci gadonsa ba, saboda ya hana Fatima cin gado, sai ya riƙe gadon ya cinye kayan da sauransu da sauransu. Jama'a, a ɗan wannan abin da na karanta na yi ƙarya ma Shi'a a cikin bayani na, ina ce kun ji yanzu kan a fili. Don haka wannan magana da na faɗa cewa wannan ita ce aƙidar Shi'a, daga cikin littattafansu ne na samu, ba ni ne na faɗa ba, ballantana ka ce na yi musu ƙarya. Allah ya sa mu dace, Allah ka shiryar da mu. Wanda duk yake kan aƙidar Shi'anci, Allah ya shiryar da shi, Allah ya sa ya gane kuskuren sa ya bari. To sai kuma waɗanda kuma suka yi ta yin tambaya akan batun na ce ya halatta a bi dukkan musulmi sallah. Haka ne? Eh, lallai na faɗa duk wanda yake musulmi ya halatta ka bi shi sallah. To shine sai suke cewa to ya halatta mutum ko da yana aikata waɗannan bidiyo'i kamar haka, yace salatul fatihi, yace wazifa, yace maulidi, yace zuwa wurin boka, yace zagin sahabbai, yace ya faɗi da wasu abubuwa. Abin da nake so jama'a ku fahimta, idan na yi magana kada ka ɗauki wani ɗan ɓangare na maganar ka bar sauran, ka ɗauka gaba ɗaya. In dai kun fahimci magana ta a dunkule, na ce a matsayinka na musulmi wanda kake da sauƙin zuciya akan kowane musulmi, duk musulmin da ya wuce gaba ka bi shi sallah. Na ce kar ka tsaya kana binciken cewa menene wane shi kaza kaza, har kana bincika shi menene aƙidarsa kafin ka bi shi, matuƙar ka ga cewa musulmi ne. Kuma musulunci ana gane shi da zahiri, kaga mutum yana sallah ka yadda da cewa musulmi ne, kawai sai ka bi shi sallah. Amma sai na ce in kafirci ya bayyana maka, wannan kuma na ce sai ya bayyana maka, wannan kuma ba za ka bi wanda yake kafirci ba sallah. Wannan ai na faɗa ba sai mutum ya maimaita ba. Duk mutumin da ya aikata aikin kafirci a cikin aƙidar Ahlus sunna wal jama'a, musulunci shiga ake yi kuma ana iya fita. To duk mutumin da koda yana ciki in yayi abin da zai fitar da shi ai ya fita, to wannan ba za ka bi shi sallah ba. Wannan kuma na riga na faɗa. Don haka ba sai na bada misalin wanda yake kaza wanda yake kaza, duk abin da yake kafirci ne in mutum yana yin sa to lallai ya zama kafiri kuma ba za ka bi shi sallah ba. Jama'a an fahimci wannan? Amma mutum da ake ce dan bid'a, generally bid'a shine nace bid'a ba ta hana abi mutum sallah. Wannan ita ce aqidar, wannan ita ce fahimtar magabata. Shi yasa Imam Bukhari ma ya rawaito shi mu'allakan cewa magabata suna cewa salli ka bi shi sallah wa alaihi bid'atuhu, bid'ansa tana gare shi. Ai kana iya bin liman sallah in sallansa bata yi ba kai kuma sallar ka ta yi. Yanzu in ka bi mutum sallah bai da alola, sai da ka idar da sallah sai ce jama'a mun yi sallah fa ina da janaba, wannan shi ya jiyo sai je sake sallah, kai sallar ka ta yi. Haka yake a fiqihu. Ko mutum an yi da sallah sai ce muku ba da alola, sai ka tashi ka tafi abun ka karbu da shi, shi ya je alola ya sake, kai ai kai alola kafin kai sallah. To haka kuma dan bid'a shi ma in yayi bid'ar sa yayi sallah, ko da sallar sa bata yi ba, sallar sa ya karata can, kai kuma sallar ka ta yi. Jama'a an fahimci wannan abin da kyau? Amma wanda ka tabbatar da kafircinsa ko aƙidarsa ta kafirci ce, wannan ba za ka bi shi sallah ba. Jama'a an fahimta? Wannan abin da na faɗan ita ce fahimtar malaman fiqihu, ita ce fahimtar magabata. Mashabar Malikiya da mashabar Hanafiya da mashabar Shafi'iyya, an gane ko? Dukkansu suna gani cewa ya halatta abi, da kuma riwaya daga mashabar Hanabila cewa ya halatta abi mutumin da yake aikata bid'a sallah. An gane ko? Dalilinsu akan wannan shine Sai Abdullahi bin Umar, lokacin da ake yaƙi, lokacin da Khawarij suka yi tawaye, suka yi ta kashe musulmi, kowa ya san aƙidan khawarijanci, amma yana bin su sallah. Wannan an gane ko? Abin nan, Imam Tirmidhi ya ruwaito da wasu daga cikin abin nan, da wasu daga cikin malaman hadisi. Abdullahi dan Umar yana bin su sallah, har yake cewa, ya ce duk mutumin da ya yi kiran sallah ya ce hayya ala salati ajabtuhu, in ya ce ka zo sallah zan zo sallah. Ya ce amma in ya ce ka zo mu kashe musulmi, ya ce sai in ce ba zan zo ba. Amma in ya kira ni sallah, sallah na yi don shi ne ko na yi don Ubangiji? Fasalli li rabbik, zan bi shi sallah. Jama'a an fahimta? In kana so ka ga wannan ƙarin bayanin a littattafan fiqh, ka karanta Muguni na Ibnu Qudama akan masaban Hanabila, sannan ka karanta wato abun nan Hashiyatu Dasuki na sharhin Muktasar a masaban Malikiya, za ga abin da malamai suka faɗa, malaman fiqh akai. Malaman Malikiya sai suka ce idan mutum yana bayyana bid'arsa a fili ko yana kira zuwa gare ta, ya ce wannan mustahabbi ne in ka bi shi sallah ka sake. Amma ba su ce sallan ka ba ta yi ba, suka ce mustahabbi ne na daban. Suka ce amma in yana bidiya amma yana kayansa a ɓoye, baya kira zuwa gare ta, wannan ka bi sallah, kuma suka ce kar ka sake sallah. An fahimci wannan? Amma mutumin da yake bid'a ta kafirci, kamar irin bid'ar da muka karanta yanzu, bid'ar da mutum yake ji cewa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsinannu ne, la'anannu ne, ko Alqur'ani bai cika ba, ko wani abu makamancin wannan, wannan ai kafirci ne, ba za ka bi shi sallah ba. In kuma wannan ba kafirci ba ne, to ku gaya mini menene kafirci? Jama'a an fahimta? Don haka ka fahimci abin da nake nufi. Wannan ita ce fatawan Allajnatu Da'ima da aka yi musu tambaya akan ya halatta kowa ne zaka bi shi sallah, sai suka ce kowane musulmi zaka bi shi sallah, amma banda wanda yake bid'an da take kafirta shi, kamar wanda yake bautan kabari, wannan bid'a ce da take kafirta mutum. Kamar wanda yake yin yanka saboda wani Allah, wannan bid'a ce da take kafirta mutum da sauransu. An fahimta? Kamar wanda ya zo yin addu'a ya roki wani wanda ba Allah ba a fili, wannan bid'a ce wanda take kafirta mutum, to wannan ba za ka bi shi sallah ba. Kamar wanda yake zagin sahabbai, saboda wannan duk ta Alqur'ani ne, ta hadisan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma mutum haka kawai ka san gama garin dan Shi'a ne, shi kawai dan kabbara ne in suna yi, ko dan gudu ne a zanga-zanga in ana hayaniya da sauransu, wannan ya zo yana sallah, zaka iya bin sa sallah, saboda shi ma bai san ina aka sa a gaba ba, shi ma an haife shi ne ana karanta yana kabbara. Ko wani kawai don yana Salatul Fatihinsa, shi bai ma san menene ba, bai yadda da akidojin da ake ce Salatul Fati tafi Alqur'ani ba. Kawai don kaji mutum zalla yana Salatul Fati, wannan sunanta bid'a, sai ka bi shi sallah. Karanta Salatul Fati ba shine kafirci ba, wannan bid'a ce. Yarda da cewa Salatul Fati tafi Alqur'ani shine kafirci. Jama'a an fahimta? Amma ba kowa ne yarda da wannan ba. Amma wanda ya faɗa ka gane ko ka tabbatar yana da wannan aƙidar, shine nace sai ka tabbatar. To kuma kafin ka zo sallah ba za ka tsaya sai ka ce bari in tabbatar ba, kawai sai ka bi shi. Shine abin da nake nufi. Yanzu jama'a an gane? Sai wannan yana tambaya akan cewa ka yi magana akan sallama, yanda ake mayar da sallama. In an zo mai da sallama da ka ce amin wa alaikumus salam? A'a, ba a cewa amin. Abinda muka karanta a cikin karatun a haka zaka tsaya, zaka sa wawun ne kawai, wawul ataf, sai ka ce wa alaikumus salam. Ba a ce amin wa alaikumus salam, bai tabbata ba daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba a ƙara ta'ala wa barakatuhu. Kar ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Ka tsaya a iya waya kifa inda amrihi wa nahayi, inda aka saka wurin da ka tsaya, shikenan. Sai ke tambaya wani yanayi ne yake sa a yi jam'i akan sallah, a haɗa sallah da sallah. Wannan yana zuwa a cikin karatun gobe in Allah yadda. Yana tambaya mai hukuncin wanda ya mari wani, sai kuma marin ya sa shi ne ajalinsa. Shin mutumin za a ce shi ya kashe shi? Shi ya kashe shi mana. Amma wannan kisan yana daga cikin shine ake ce shubuhul amdi wanda muka faɗa. Shine ka yi abin da galibi bayi sawa kisa, amma ka yi da niyan ka yi hukunci kuma sai mutum ya mutu, shine shubuhul amd. To wannan abun kai ka kashe shi, don haka zaka biya diya kuma zaka yi kafara. Sai tambayansa ta biyu, mutumin da mai mota ya buge shi kuma bai mutu ba sai bayan wata 2, sannan daga baya zai mutu, duk shi ya kashe shi mana. Ai ko da in dai sanadiyar wannan jinyar ce mutum ya mutu, shikenan shi ya kashe shi. Don haka kana buge mutum sai kai ta jira ka ga me zai faru daga baya. In ya cika kaga ya cika da kai kenan. Ka fara da diya duk suna kanka.
Ya ce ka yi bayani akan kisan kai, ya matsayin likita wanda ake kai masa wacce ta yi cikin shege ya zubar da cikin, sannan iyayen yarinyar ko wanda suka aikata su ma suna cikin laifin? Idan ya zamana cewa duk yaron jariri wanda ya kai wata 4 an halitta masa rai, in ka kashe shi ka kashe mutum ne, hukuncinsa hukuncin kashe mutum ne. An fahimta? Kuma na mun riga mun faɗa ai a cikin karatun baya. Don haka wanda ya zubar da ciki in dai har ya kai wata 4 to haka ne. In kuma bai kai wata 4 ba menene hukuncinsa? Ka nemi karatun cikin suratul baqara, mun yi bayani akan wannan hukunce hukuncen, ba za mu koma kai ba. Ya ce wai idan mutum ya kisan kuskure kuma ga wai na mutum 4 ko 5, kuma gashi talaka ne kuma ba zai iya azumi ba, azumin Ramadana ma da ƙyar yake yi, kuma gashi nan dai gashi nan dai. Wannan ya yi daidai da tambayar wannan da yake cewa mutum ne ya kisa bisa kuskure, sannan ba shi da kuɗin da zai biya diya ko ya yanta baiwa, sannan kuma ba shi da lafiyan da zai azumin kafara bisa ga rashin lafiya. Shin malam ya mutum zai yi? Yadda mutum zai yi shine ana bin sa bashin azumin da zai yi na kafara idan bai da daman da zai yanta baiwa har sai lokacin da baqiya zalika ala zimmatihi. Wannan shine masaban jumhurin malamai. An gane ko? Wannan shine masaban wato Hanafiya da Malikiya da Shafi'iya, da kuma shine ma kuma riwaya a masaban Hanabila, cewa duk dai jumhurin malamai abin da suka ce kenan. Mutum ana bin sa bashi duk lokacin da ya samu dama sai yayi, kamar yadda ana bin ka bashin azumi baka samu damar da zaka rama ba, ai ana ta jiran ka har zuwa lokacin da Allah zai baka dama. Don haka shi ma wannan haka zai ta yi har lokacin da zai samu ya gama. Amma shin daga baya zai koma ya ciyar ne a madadin haka? A'a, ba za mu ce ya ciyar ba, duk da cewa wannan ita ce zahiri a cikin masaban Shafi'iya, da kuma akwai riwaya daga masaban Hanabila da suka ce a madadin haka sai ya ciyar, saboda sai an yi kiyasinsa akan kafaran zihari. Wanda ya zihari wa matarsa daga baya in bai samu faman lam yajid fa siyam, kaga wanda bai samu dama ba, faman lam yajid fa it'am 60 miskina, wanda bai samu faman lam yastati kai, wanda bai samu damar iya yin azumi ba sai yayi kafaran ta hanyar ciyarwa. To sai suka ce za a yi kiyasi a kai, amma galibin malamai suka ce babu kiyasi a nan, saboda wancan Allah ya faɗe shi hukuncinsa daban, da ya zo faɗan wannan kuma sai ya tsaya akan faman lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'aini taubatan min Allah, wanda bai samu damar yin yan ta baiwa ba kawai sai yayi azumin wato wata 2 a jere a matsayin tuba ga Allah, bai faɗi wani abun daban ba. Ko malaman usul fiqi suka ce la yajuzu ta'khirul bayani an waqtil haja, a yanzu ne ake buƙatar a ji bayani, Allah sai bai faɗa ba, to ya nuna cewa babu kenan. Don haka wannan kiyasin bai karɓu ba, ana bin ka bashi sai kai ta jira, in baka samu dama ba in har ka mutu in ka je sai ka cewa Allah ka mutu ne. Yana cewa a al'adar Hausa idan yarinya ta haihu akan kawo mace ta zo ta yi mata wanka tana ganin tsiraicinta, menene hukuncin hakan? Ya halatta ta yi mata in wani abu na jinya na al'ada da waye ne wanda baya cutarwa, amma bai halatta ta ga tsiraicinta ba, saboda ganin tsiraici mace ta gana mace ko namiji ya gana mace ko akasin haka, wannan bai halatta ba in dai ba tsakanin miji da matarsa bane. Don haka Allah madaukakin sarki ya ce wallazina hum li furujihim hafizun, wanda suke kiyaye farjojinsu. A cikin tafsirin wannan ayar malamai sun ce ma'anarsa shine hadda wajen gani, wani ba zai ga al'auran wani ba, kuma dole mutum ya kiyaye al'auransa kada wani ya gani, don yana daga cikin kiyaye farji da Allah madaukakin sarki ya ce. Don haka bai halatta ba ta ga tsiraicinta. Abin da yake iya halatta a gani shine sai in akwai lalura, kamar na likita wanda in ya zama dole, ko kamar ita in wata jinya ne wanda ya zama dole, amma in ba lalura ba bai halatta ba. Shi yasa ko da wankan gawa za a yi wa mutum ai ba za a tsiraita shi ba. Ya halatta idan mutum ya maka sallama kai kuma sai ka ce masa salam. Mutum ya ce maka assalamu alaikum sai a ce salam. Akwai wata al'ada ta Larabawa da yake su riga sun saba da abin nan, da kuma wanda ta yiwu in ya zauna a ƙasashen Larabawa in an ce assalamu alaikum za ga ya amsa da salam. Shi wannan salam ɗin saboda saurin magana ne da sauransu, amma wa alaikumus salam ne. Mutum ya kan ba za ka ji wa alaikumus salam ɗin bai dai ka ji salam. An fahimta? In dai irin wancan ne yana da wannan uzurin.
Mutum yakan ce wa alaikum salam, amma kai ba za ka ji wa alaikum din ba ne, dai ka ji salam din. Yanzu kaman a Masar, su in ka je kai sallama dai ka ji mutum ya ce maka wa barakatu, sauran duk yayi su a baka ji su ba. Amma a Saudi Arabia da sauran ƙasashe na Gulf, su kuma kawai in ka ce assalamu alaikum sai ka ji mutum ya ce salam. To wa alaikum din yana ciki, amma kai ba za ka ji ba saboda saurin zance. An gane ko? To kai in baka iya irin wannan ba, kawai ka ce wa alaikumus salam a ji balo balo. Sannan haka kuma in zai yi sallama ma wani, shi ma sai ya ce salam wa assalamu alaikum din ya faɗa, amma kai ne baka ji ba. Akwai wani bawan Allah da ya je aikin haji wani lokaci, wani abokinmu shine da ya zo sai yake ce da ni, ya ce ni da na zo nan garin kun sai na ji kowa in an masa sallama sai ji yana ce salam. Sai ce wato an kaddara wa alaikum din ne ko? Na ce a ba kaddarawa ba ne, sukan faɗa amma kuma ba za ka ji ba ne. Wannan ya yi tambaya akan ka tambayan ta yi tsayi ne. Wai yake ya ce yana da ciwon hasada a zuciyarsa. Ya ce yana da ciwon hasada a zuciyarsa. Akwai wanda yake masa hasadan na musamman, amma in yayi yakan kore hakan a zuciyarsa, ya kan yi ƙoƙari amma ya gagara, ya kai ga da sauransu. Ya yi ta bayani dai meye mafita. Ku sani da cewa hasada tana da mataki-mataki ne. Akwai hasadar da yake tana matsayin gibda, wannan ka ji kana jin kana so wani abu na alherin mutum, kai ma kana so a ce kayi wannan, shi sunna ne ma. Kamar mutum ya iya karatun Qur'ani kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana aiki da shi, sai ka ji sha'awar kai ma kai hakan. Ko mutum yana ciyarwa, ka ji kai ma ina da kai ma kana dukiya kai hakan, ko yana sallan dare da sauransu. Wannan ita ce gibda. Akwai kuma hasada ta biyu, ita ce wadda take galibin mutane shine ka dan ji kyashi a ranka, ka ji haushi, wane ya sayi sabon mota ya ka dan ji haushi, amma dai baka faɗa ba, kuma kai dai kana son da bai saya ba da yafi. To wannan shi rage maka daraja yake yi a wurin Allah, amma baka da ba a rubuta maka laifi ba, saboda duk abin da ka tuna a cikin ranka baka riga ka furta ko ka yi aiki da shi ba, ba a rubuta zunubi. Inna la tajawaza an ummati ma haddathat bihi anfusaha ma lam tatakallam bihi aw ta'mal. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, sai ka yi aiki ko ka yi magana. In ka fara magana na nuna kana jin haushi ko ka fara zage-zage, to wannan shine an fara rubuta maka laifi. Ko ka je ka fara aiki akan ka raba shi da shi ko wani abu, wannan shine. Amma a cikin zuciya zalla kawai dai ka dan rage ajinka ne a wurin Allah, baka da aji sosai, amma baka yi zunubi ba. Kuma wannan galibi ai kalla man yaslamu min hada, kaɗan ne daga cikin mutane da su kuɓuta daga wannan. Don haka kar ka damu, kar ka ɗaga hankalinka, ka riƙa addu'a akan Allah ya raba ka da shi. Sai kuma yake cewa wai maharbi ne ya fito zai je daji, sai ya ajiye mashin ɗinsa, ya rataye bindigarsa. Bayan ya tafi sai bindigar ta faɗo, sai ta tashi, sai ta harbi wani. Wannan an riga mun yi bayani. Wai wane ne da laifi? Shine da laifi mana, ya yi kisa. Wannan shine qatalul khata, shi kuma ba shine shubuhul amdi ba, shine khata. Shine abun da zai iya yin kisa, baka yi niyan ka yi wani abu da shi ba, amma abun a sanadiyar ka abun ya kashe wani. Kamar ka zo tsakiyar hanya sai ka tona rami, hanyar da mutane suke bi, kai baka tona don wani ya faɗi ba, amma sai wani ya faɗi ya mutu, to kai ka kashe shi. Don haka da kuskure ne zaka yi kafara. Ha kuma ka ajiye bindiga sai ta tashi, kaga baka yi niyan harbi ba. An gane wannan? Haka kuma abin nan, ko maharbi ya zo harbin wani abu daban, sai ya samu wani abu daban, sai ya samu dan adam, kaga wannan duk yana daga cikin kuskure. Ina ingancin sallama assalamu ta'ala? Wannan mun riga mun ba da amsa. Wai yake cewa wani ya kaɗe mutum a mashin ya faɗi, sai mota ta zo kuma ta kaɗe shi ya mutu. Waye zai kafara? Dukansu biyu, su biyu ne ai suka kashe shi. Wannan shi ya buge shi, wannan kuma ya take shi. Kamar an zo kisan ganganci ne, da wanda ya riƙe, da wanda ya caka wuka, da wanda ya shaƙe, da wanda ya kaza, ai duk su suka haɗu suka kashe shi. Da wanda ya ce ku je ku yi kisan, duk ɗaya ne. Don haka kai ma tare kuka haɗu kuka kashe shi, sai dukan ku ku yi kafara. Idan mutum ya yi sallan tarawihi raka'a 11 ko 13, zai iya tashi da daddare ya yi sallah ta nafila? Eh, zai iya tashi. Wannan mun sha faɗa, amma mun ce sai dai ya bibiyu ya yi sallama, amma ba zai sake maimaita wutiri ba. Ina hukuncin wanda ya haɗe ruwa bisa kuskure a garin alola? Ya yi kuskure mana, gobe kar ya ƙara, amma azuminsa yana nan. Yana so a masa ƙarin bayani akan ƙa'idar usul fiqi da ta ce dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi, ta yadda intanet ya haɗa duka biyun.
Wannan aina bukatan dogon bayani. Wannan mutum gaskiya ya nemi huduban da muka yi akan bayanin intanet. Babu lokaci gaskiya da za mu yi dogon bayani a inda ya da a jingina shi ga intanet ne. Amma dai abun da ka'ida take nufi shine idan an samu abubuwa guda biyu sun haɗu, ga maslaha ga mafsada, to ana gabatar da ture mafsadan ne a madadin gabatar da maslaha. Kamar yadda aka samu a cikin shan giya da Allah ya ce akwai amfani a wajen shan giya amma akwai barna, sai ce barnar, sai gabatar da wajen barnan, sai ce haram ne, kar a sha, duk da cewa akwai amfani. To haka ne dama, in akwai barna akwai amfani, sai ka gabatar da wajen barnan, sai a ce a bari kawai. Kun gane wannan? Shi yasa yanzu misali bari ga muku shi kawai a fiƙihance. An kawo maka nama, sai aka kawo kaji guda biyar aka jera maka, sai aka ce maka waɗannan kaji da kake gani ɗaya mushe ne, ɗaya guda huɗu kuma dukansu an yanka su da sunan Allah, ɗaya kuma mushe ne, amma dukansu suna ɗigar da mai, sun yi kyau. Sai aka ce ɗaya ne mushe, yayye ya kasa gane wanne ne mushen. To dukansu sun haramta a gare shi, duk da cewa guda huɗu halal ne, guda ɗaya haram. Kaga wannan ture mafsadan cin haram sai ya gabatar da wannan saboda ya kasa gane wanne ne. An gane wannan? Wannan ya ce menene hukuncin sallah baya, menene hukuncin bacci bayan sallar asuba? Hukuncin bacci bayan sallar asuba shine babu wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana bacci bayan sallar asuba, in ji malamai. Don haka yana nan akan cewa ya halatta, amma bai kamata ba. Amma ya halatta. Me yasa nace bai kamata ba? Shi ne saboda hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da aka idar da sallah yakan zauna a masallaci ya ta wuridi har sai rana ta fito. Haka kuma shi da sahabbansa suke yi. To kai ma abin da ya fi kamata ka yi, kai ta zikiri, kai ta wuridi, ka karanta Qur'ani, ka yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi istighfari, ka yi la ilaha illallah. An gane ko? Wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir guda 100, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, kai ta yi da sauran zikirori. Wannan shine abin da yafi maka, kada kai bacci. An gane ko? Amma sannan kuma ga irin darasi kuma na karatu ko wani abu ko wani bincike naka, shi yafi kyau. Sannan Annabi sallallahu ko kuma ka tafi sana'a. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce Allah ya sa albarka ma al'umma ta akan sammako. Don haka in zaka fita kai tafiya ko zaka fita sana'ar ka, ka fita da wuri, akwai albarka. Shi yafi dacewa ka yi, ba bacci ba. Amma in kai bacci ya halatta, ba haram ba ne. Jama'a an fahimta? Wallahu alam. Sannan ce wannan yana tambaya menene matsayin wayin genotype test kafin a yi aure a musulunci. Wannan ya halatta mana, bincike da za a yi na don a tabbatar da abin nan menene jinin wannan da jinin wannan, saboda kada a zo a haɗa su a samu wannan abin, ya halatta. Kuma a wasu ƙasashen ma ana sa shi a matsayin doka ne, dole sai an yi haka kafin a tabbatar da aure, ciki har da ƙasashen Saudiya, saboda maslaha ce wannan take kawo, kuma kowa ya san jalbul masalih yana ɗaya daga cikin abin nan ɗin addinin musulunci. Sannan yin sallan farilla a rumfa ko a bayan masallaci don gudun rana ya halatta? Ya halatta mana in dai sahu ya iso wurin. Amma in sahu bai iso ba ka tsaya kai sallah a baya, bai halatta ba. Ko ka tsaya kai sallah a inuwa, kamar yadda wasu masallatai nake gani, sai mutum kawai ya samu inuwa kawai sai ya shimfiɗa abu nan ɗinsa ya sallah, ko yana daga nesa daga ƙofar shagonsa ko daga nesa daga masallaci, wannan ba su da sallah. Sai ka je ka haɗu da masallaci, sai dai in sahu ne ya tsayi ya zo inda kake. Amma sahu ya yanke ya tsaya a nan kuna sallah kuci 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 haka, duk ba ku da sallah. Kuma me yasa ma ba za ku zo da wuri ba ku samu asalin masallaci? Yana so a masa bayani akan tozali, yana karya azumi baya karya azumi? Ina hukuncin ɗaukan maniyin mace da na namiji da likitoci suke yi don samun haihuwa ko kuma na dabba? Wannan shine insemination. Wannan mun karanta shi a cikin tafsiran baya, ina tsammani ba mu yi magana akan artificial insemination ba. Wannan yana halatta amma yana da sharuɗa, ka'idoji da yake iya halatta da kuma wanda baya halatta. Ba lokacin yin dogon bayani. Ina tsammani wannan mun yi shi a cikin, ba mu yi wannan karatun ba? A to mun yi wannan, saboda na tabbatar da cewa mun yi shi. Ina tsammani a wajen abin da ya shafi haihuwa ko kuma wajen magana akan wa khalaqa minha zawjaha, na ji mun yi bayani akan wannan da yanda ake iya hada Abin nan, a ɗauki maniyin namiji a kawo na mace, ana iya yin haka ne in ya zama na cewa in akan ɗan adam ne. Akan dabbobi ya halatta, in dai akan dabbobi irin su ne, wannan ya halatta, shine galibi fatawan malamai. Amma akan mutane yana halatta idan ya zama na cewa maniyin miji da matan ne za a ɗauka, sannan kuma za a sa a cikin mahaifar ita matar ne a ƙarshe, ko da za a sa shi a cikin, a yi treating ɗinsa a cikin wasu abubuwa na zamani, sannan daga baya a sa a cikinta, wannan ya halatta in dai da nata da nasa ne za a haɗa. Amma a kawo aron maniyi saboda shi nasa bai da kwan da zai iya haifuwa, ko nata a haɗa da na wata a zo a sa a cikinta, bai halatta ba. Ko nashi da ita a kai aro a cikin wata ta ɗauka. Wannan duk mun yi bayani wannan sosai, ina ji da bincike na zamani da abin da ya halatta da bai halatta ba. Ina hukuncin matar da ta yi ɓarin ciki na wata 2 kuma tana azumi? Sannan in aka yi ɓari, abin da na ce muku shine idan ya kai wata 4 to hukuncinsa hukuncin asalin haihuwa ne, don haka jinin jinin biki ne. In bai kai ba kuma ba jinin biki ba ne, jinin cuta ne. Yaro da aka haifa sai ya koma bai ma kai kwana 7 ba, za a yi mashi suna? Annabi sallallahu alaihi ya ce tuzbahu anhu yawma sabi'ihi wa yuhlaqu ra'suhu wa yusamma. Abubuwan da suka shafi suna sai mutum ya kai kwana 7 ake yi, in bai kai ba shi kenan ya koma, amma za a masa abubuwa na sallan jana'iza da komi da komi yadda ake wa kowa. Wai zai iya kashe kafiri haka kawai tunda yanzu babu kafirin amana? Kashe kafiri haka kawai bai halatta ba, in ji malaman Alkur'ani da hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kawai bai halatta ba, ko da kafirin nan ba kafirin amana ba ne da kake cewa, bai halatta ba ka kashe shi haka kawai, sai akwai dalili na shari'a. In ana yaƙi ne na musulunci, ko saboda ya aikata wani laifin da aka yanke masa hukuncin kisa, sai ya kashe shi, ko kuma a wajen self defense ya zo zai kashe ka, kai ma halatta ka kashe shi kafin ya kashe ka. Wannan kuma ko musulmi ne ya zo kashe ka, kai ma za ka kashe shi, ba wai don saboda shi kafiri ba ne. Amma ka kashe kafiri haka kawai, abin da malamai suka ce shine aya ce ta Alkur'ani a cikin Suratul Qasas. Allah madaukin sarki yake ba da labari akan Annabi Musa. Allah yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya fito a cikin gari, yana yawo a cikin gari, ala hini gaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulaini yaqtatilan, sai samu mutum biyu suna faɗa. Hadha min shi'atihi, ɗaya yana cikin jama'ansa, wa hadha min aduwihi, ɗaya kuma abokin gabansa ne. Kaga asalin ba na amanan ba kenan, mutumin Fir'auna ne. An gane ko? Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi. Dan uwansa wanda yake tare da shi sai ce ka taimaka mun, wannan yana so ya ci zalina. Fa wakazahu Musa, Annabi Musa da ya zo sai ya daki wannan mutumin, faqada alaihi, sai mutumin ya mutu. Mutumin ne yana mutuwa, Annabi Musa Allah ya ce qala hadha min amali shaitan. Annabi Musa sai ya ce wannan aikin shaitan ne. Kashewa ne? Kashe kafiri, kuma da gangan ya kashe shi, yana neman ya tare ma wannan ne fa. Amma qala hadha min amali shaitan innahu aduwwun mudillun mubin. Saboda ka gane cewa laifi ne kashe kafiri haka kawai, Allah madaukakin sarki ya ce sai Annabi Musa ya ce qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfirli. Annabi Musa sai addu'a ya ce ya Allah, na zalunci kaina, na yi laifi, Allah ka gafarta mu. Don ka tabbatar da cewa eh lalle laifin ne, sai Allah ya ce faghfara lahu, sai Allah ya yafe masa. Wannan cikin Qur'ani na karanta, cikin Suratul Qasas. Don haka kashe kafiri haka kawai laifi ne, sai in akwai dalili. Ina hukuncin masu zubar da ciki, wato likitoci da samari? Wannan na faɗa, ina ce sun yi kisan kai in dai har yaron ya kai abin nan. In kuma bai kai ba, wannan ya koma cikin hukunce-hukuncen da muka faɗa a Suratul Baqara. Maganar diya, zai iya cewa ya yafe rabi a bashi rabi? Eh, ya halatta mana, tunda ai naka ne. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. In ka ce ka yafe wani abu duk, faman kuma faman tasaddaqa bihi fa huwa kafaratullah. In ka ba yafe ko duka ko wani abu na ciki, duk ya zama sadaka ne. Ya kasance mutum ne mai yawan fushi, abin da ma ba na fushi ba sai ya fushi, ya ce shi yana da saurin fushi. Ya zai, menene addu'an da ake yi? Addu'an da ake shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya ga wasu mutane biyu suna faɗa, ɗaya jijiyoyin wuyansa ya tashi yana ta kaman zai haɗiye kansa, ransa ya ɓaci, an yi an ya bashi haƙuri ya ki. Sai annabi ya ce wannan da zai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim da ya nutsu. To kai ma an ka ji kayi haka, wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah.
Maganar diya, idan mutum zai iya ragewa, wannan haka ne. Menene hukuncin interest a cikin banki? Haramun ne duk interest inda za sa maka a banki. In kana neman ƙarin bayani, ka koma ayoyin riba a cikin Suratul Baqara. Kamar mutumin da ya yi wasan banza da mace kuma ya san yana azumi, amma yana matsayin jahili, daga baya sai ya gane, ya gane laifinsa, sai ya tuba. Idan mutum ya kasance direba ne kuma yana aiki da leburori akan wannan motar, idan aka samu hatsari wanda kuma hatsarin wani ne da baya cikin motar ya fito kan hanya har ya jawo faruwar hatsarin, bayan hatsarin ɗaya daga cikin leburorin ya mutu kuma ba direban ba ne ya kira shi. Duk wannan dogon bayani naka, inda kai kake tuƙi, garin tukin ka ya mutu, kai ka kashe shi. Kawai wani dogon bayani duk bai taso ba. Kai ka kira shi ba kai ka kira shi ba, wanda yake ba laifinka ba ne shine mutum ya zo yana ɗalal. Kun san ɗale ko? Ban sani ba ko yanzu yara suna yi. Da in mota tana tafiya muna yara sai mu bi muna ɗale pick up, sai daga baya ya ɗan fara gudu sai ka sake. To kaga yaro ya zo ya hau, ba kai ka ce hau ba, kuma baka san ya hau ba, sai ya faɗi ya fasa bakinsa ko ya mutu, wannan ba naka ba ne, ba ruwanka. Amma ka ɗebo fasinja a mota, ko kuma ka san wane yana cikin motarka, kai ka ɗauko shi a cikin motar, kuna tafiya ka je garin wani ya zo ka kauce, sai ka je kuka faɗi, ai kai ne kai abun, kai kake tukawa ya mutu. Don haka kai ka kashe shi, gafa ta malam. Ai ban ce ka kashe shi da gangan ba, ka kashe shi da kuskure ne, wanda kuma aka yana iya jawa a ce kai ma kai ne ka mutu. Saboda haka za ka yi kafara. Kafaran nan ne ba kwa so kuma sai kun yi. Menene hukuncin mutumin da bai da wani wasa sai dai ya rinka cewa mutane zan kashe ka? Kala la aqtulannaka kenan fa. A ba kyau, wannan magana ce mara kyau, kuma a musulunci an hana magana mara kyau. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In za ka yi magana ko ka faɗi alheri ko ka shiru. Zan kashe ka alheri ne? To sai ka yi shiru, sai ka fasa, kar ka yi magana tunda ba za ka faɗi alheri ba. Haramun ne faɗan irin wannan maganganu. Shine ya hau mashin ɗin ɗan acaɓa, da ya kai su gida suka je, ɗan acaɓa ya ajiye shi, sai ce wa ɗan acaɓa bari ya je ya dawo ya ɗan kai shi wani wuri. Da ya shiga gida sai ɗan acaɓa ya tafi, da ya fito sai bai samu ɗan acaɓan ba. To yanzu ɗan acaɓan ya tafi, ya zai da kuɗin ɗan acaɓan? Ɗan acaɓa, ɗan acaɓa ya yawa a ciki. Wannan ɗan acaɓan da ya tafi ba za ka ce ka caɓa da kuɗinsa ba. Yanda za ka yi shine sai ka je ka ba da, ka neme shi, in baka same shi ba sai ka je ka ba da sadakan kuɗin. In an je ranar kiyama ya ce ka biya shi, sai a kawo wannan sadakan sai a biya shi da shi. In kuma kuka haɗu da shi a wani wuri kuka sake haɗuwa, sai ka biya shi 30 ɗinsa, wancan ya zama sadakan ka kai. An gane? Wani irin zikiri aka fi so mutum ya riƙa yi idan ranar idin ƙaramar sallah? Zikirin da ake mana akan hanya in za a tafi, la ilaha illallah, mene, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Shi za a yi ta yi a hanya ko? Sannan a cikin wuni kuma zikiri ne kawai am, kowane iri. Wannan ne ake so a yi ta maimaitawa a abin nan, don Allah maɗaukakin sarki ya ce wali tukmilul iddata wali tukabbirullaha ala ma hadakum. Wannan shine abin da za a yi ta yi in ana hanyar sallan idi. Duk yadda ya ce wai duk sanda ya yi sahur sannan ya yi barci bayan sallar asuba sai ya mafarki kuma sai mani ya fita, ya matsayin azuminsa? Matsayinka shine ka yi aure kawai, shine mafita. Amma kana goro har abu ya maka arnakiya kuma ka zo ka kwanta ka yi mafarki ka sake, ai kawai ka yi aure shine mafitanka. In baka da shi kuma ka daina kwanciya, kai ta zikiri kawai bayan sallah, amma dai azuminka bai karye ba. Wa ya fi talauci tsakanin fakiri da miskini? To ina ji shi yasa bai yi auren nan ba. Fakiri ya fi talauci a wurin waɗansu malamai. Yanzu muna da sauran mintuna. Akwai wani wanda ya rubuto wata tambaya ɗazu-ɗazu, yana cewa yana tambaya akan hukuncin barin gashi mai yawa akan ɗa namiji, wanda mazajen yanzu suna yin hakan. Na wani ne wanda na hango a can. Ai ba laifi ba ne barin gashi, ai gashi abun ado ne. Barin gashi ya halatta sosai ma, kuma za ka iya barin sumanka kai dai ka rinka gyarawa Kuma kada ya zama kayi wani abu da zai sa ka yi kama da wanda ba musulmi ba. Amma barin suma, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin siffofinsa na halitta yana barin suma ta yadda gashinsa yakan yi tsayi har ya sauka akan kafaɗarsa, sallallahu alaihi wasallam, sosai ma. Amma ya zama gashin da ka bari kana gyara shi, kada ya zama kayi kamar na rege. Sannan kuma gashin da ka bari ya zama baka yi masa wani askin da zai sa ka yi kama da wanda ba musulmi ba, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin kama da wanda ba musulmi ba, ko ka yi kama da mata. Manzon Allah sallallahu alaihi ya hana yin kamanceceniya da mata da sauransu. Amma in ba haka ba, ya halatta ka bar gashin ka, kuma ya halatta ka aski. Abinda malamai suke cewa ma aski kwalkwabo shi makaruhi ne, ka yi sa a maka talkwabo gaba ɗaya, wannan makaruhi ne. Amma dai barin gashi ya halatta inda zaka gyara kayanka. To dan samari ma inda ya gyara gashi bai gyara me. Sai wannan yana tambaya akan wannan dai duk tambaya ce akan zubar da ciki. To ina tsammani tambayoyin da suke da alaka da wanda suke hannuna yanzu da yake an yi su sharp sharp sun kare. Me kace? Salam. Oh, na sake ko? Eh, wai menene hukuncin ka ba da tukuici, kuma menene hukuncin karɓar tukuici in an yi maka alheri? Hukuncinsa shine ya halatta ka bayar kuma ya halatta a karɓa, saboda manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya ce man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u, wanda ya aikata muku abu mai kyau ku bashi lada, ku masa alheri. Fa in lam tajidu ma tukafi'unahu, in ba ku samu abin da za ku masa alheri ba, fad'u lahu bil khair, ku masa addu'an ku ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alheri. Yace duk wanda ya ce wa dan uwansa jazakallahu khairan faqad kafahu, duk wanda ya ce ya masa wannan addu'a to wannan lalle ya saka masa. Amma kada kana dan kuɗi kuma ka ce jazakallahu khairan. An gane ko? Da wannan ne ma yasa ayar da muka karanta wa idza huyyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha, fassarar Imam Abu Hanifa shine wannan ayar tana magana akan cewa wa idza uhdiya ilaikum bi hadiyatin fahdu bi ahsana minha. Idan mutum ya ka maka wani abu na kyauta, to kai ma ka kyautata masa, ka bashi wani abu, aw rudduha, ko kuma ka mayar masa da kwatankwacinta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan ka masa kyauta kuma sai ya ba da tukuici. Wani lokaci tukuicin da zai bayar sai ya fi yawa sama da abin da aka bashi. Duk mutumin da ba marowaci ban an ka masa yana yi, yana ba da wani abu. Shi yasa ya halatta a musulunci ba da haƙƙul aini. Kun san haƙƙul aini? An ba da saƙon 10,000 a ka maka, mutum ya zai ka maka, ka ƙirga kawai ka soka aljihun ka ce je ka, ka sallame shi. Wannan ai marowaci ne, ya kamata ka dan san masa wani abu shi ma. An gane ko? Ba da tukuici ya halatta a musulunci kuma yana da kyau. Sai wa? Kun yi yawa fa, ba zan zaɓa.
Ni da nake kusa da kai.
To.
Malam, hukuncin yin dayi wa gashi.
Yin mene?
Yin dayi wa gashi.
Me min da yin da mutum ya yi dayin ɗin kansa? Yau wato duk abin da za a yi kwalliya wa gashi, da abin da ya shafi kwalliyar gangan jiki, da abin da ya shafi mutum zai yi na abin da yake da alaka da kwalliya da waye ne, dukansu suna zuwa cikin wata aya ta gaba kaɗan, ka jira mu insha Allah, kar ku yi gaggawa. Me kace? Salam.
Wai wani ne, wani malami.
Wajen wala amuran lahum fala yughayyiruna khalqallah, akwai maganganun malamai akan kwalliya da waye, duk wannan insha Allah za mu gaba da shi.
Wani ya ce an bashi wani fatawa cewa idan in za ka yi tafiya ka haɗu da makaho, to tafiyan bai da alheri. Abinda za ka warware wannan abin kuma ka ɗibi, mutum ya ɗibi kasa ya wasa ma wannan makaho.
Wai ya ce wai ya ji wani ya ce idan kana tafiya sai ka haɗu da makaho, to wannan makahon ya nuna cewa babu sa'a a tafiyar nan, sai ka ɗebi ƙasa ka watsa masa, shine ka warware haka. Wannan maganar camfi ne, kuma wannan maganar magana ce ta jahiliya. An fahimta? Magana ce ta jahiliya. Mutum ya ɗauki wannan maganar ya yarda da ita ma aiki ne na jahilci, bai da wani dalili a addini da za a yarda da wannan. Wani lokaci ma makaho haɗuwa da shi alheri ne, kishiyar haka. Bismillahir rahmanir rahim, abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune tare da Waɗansu manya-manya daga cikin mutanen Makka, yana ƙoƙarin ya ja hankalinsu zuwa ga musulunci. Yana cikin bayani da su, suna cewa ai mu matsalar mu da kai shine ka ɗebi irin mutanen nan daga wasu talakawa, wasu irin wanda ba su da aji a gari, duk su ne a tare da kai. Da aka ɗebi manyan mutane da shi kuma manzon Allah, waɗannan mutane in sun musulunta zai ja masa mutane da yawa, kuma manyan mutane ne a gari, don haka yana so su musulunta. Yana ƙoƙarin kwaɗaitar da su, sai ga makaho ya zo. Yana zuwa da ɗan sandansa, yana zuwa ya ce, ya Rasulallah, an ce Allah ne ya aiko ka, gaya mun abin da Allah ya aiko ka da shi in karɓa. Sai mutanen suka ce, ina ce kaga irin mutanen kan ko ina ce ka gani, sun fara jin haushi. Sai manzon Allah salama a abasa wata walla, sai murtuke fuska, sai juya baya rabu da makahon, sai ci gaba da kallon mutanen nan. Wannan abun da manzon Allah salama ya sai da Allah ya masa faɗa, ya ce masa, wa ma yudrika la'allahu yazakka, wa ya sanar da kai cewa wannan din shine wanda zai tsarkaka ba waɗancan mutanen ba? Aw yadhakkaru, ko ya karɓi wa'azi, fatanfa'ahu dhikra, kuma wa'azi ya masa amfani. Amma man istagna, wanda yake mai kuɗi, babban mutum mai matsayi ya zo, fa anta lahu tasadda, shine zaka ta sauraron sa. Wa amma man ja'aka a'ma, amma makaho da ya zo maka, wa huwa yakhsha, yana jin tsoron Allah, yana so ya karɓi sakonka, fa anta anhu talaha, shine ka juya baya ka rabu da shi. Kalla, kar ka yadda ka sake. Allah ya masa faɗa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi kullun in wannan makahon ya zo, sunansa Abdullahi ibn Ummi Maktum, kullun in ya zo sai manzon Allah sai ya cire mayafinsa da kansa ya shimfiɗa a ƙasa, sai ya ce zo ka zauna a kai, marhaban billazi atabani fihi rabbi, maraba da mutumin da a kansa Allah ya mini faɗa. Ka ce kuma makaho bai da albarka. In ka gan shi ka bashi sadaka, in ba za ka bashi ba kar ka cutar da shi, kuma in ka gan shi kar ka wulaƙanta shi. Tayu yana daga cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akwai mutumin da za ka gan shi kamar wulakantacce a cikin mutane, ka gan shi kamar mutumin da bai da daraja, ka gan shi ya ce bai ma samu damar wanke rigarsa ba, bai samu damar tsefe kansa ba, saboda yana fama da halin da damuwar da yake ciki. Ya ce amma wallahi lau aqsama ala Allahi la abarrahu, da zai rantse akan Allah sai Allah ya cika masa rantsuwarsa. Ya ce madfu'un bil bab, wanda inda ana taro in ya zo ƙofa sai a tare kofan, sai a rufe, a ce ba zai shiga ba. Irin waɗannan mutanen ya ce amma akwai cikin su wanda in ya rantse Allah sai ya cika rantsuwarsa. Irin waɗannan mutanen ba a wulaƙanta su. Kuma wallahi ina jan muku kunne a hirɗinku da wulaƙanta mutanen da kaga haka, ko talaka ko na ƙasashe ko waye, wallahi Allah yana iya jarabar ka da mummunan jarabawa. Kar ka yarda da kowaye ne maka irin wannan huɗuba, huɗubar shaidanci. Duk mutumin da ka gan shi na ƙasashe, in ba za ka bashi ba to kar ka wulaƙanta shi. In ba za ka bashi sadaka ba kar ka wulaƙanta shi. An fahimta? Allah ka sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. Wata baiwar Allah ta rubuto tana so a yi mata addu'a, sannan kuma sai ta aiko da sadakan kuɗi ₦500. Na faɗa, na sha faɗa cewa wanda za ta ba da sadaka ya ba da sadakansa a can wani wuri, sai ce a yi masa addu'a, ya nemi a yi masa addu'a, amma ba ma so a ba mu sadaka wai don a yi addu'a. Ta ce a ba da marayu ne, to ke ki ba da marayun da kanki mana kawai, sai ki ce a taya ki da addu'a. Sannan ina daɗa gaya wa mutane cewa ka yi addu'a da kanka yafi akan ka ce a maka. Wannan shi yake nuna asalin aƙida, ka yarda da Allah kuma ka yarda da kanka. Amma mutane su rinka yin haka, ni na ce ni ban yarda da irin wannan ba, kuma duk wanda ya rubuta wannan ma ba zan karanta ba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka, wassalamu alaikum wa rahmatullah.